Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 54. Dadi ya ƙarasa ya rungume kanta daga zaunen da take akan gadon, ya shiga lallashinta yana ƙoƙarin kwantar mata da hankali, can kuma ya zauna a gefenta. Sai kuka take tana faɗin, "Daɗi, ina son shi, ba zan iya rayuwa babu halal ɗina ba." Momi da ke gefe ta daka mata tsawa. "Kika sake ambaton wani mahalal sai na halatta miki tafin hannuna a fuskarki. Sai na shata miki mari Safina, sha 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 kawai wacce bata san inda ke mata ciwo ba." Safina ta kuma fashewa da kuka yayin da Daɗi ya aika Momi wani mugun kallo. "Fita ki ba mu waje Hajara," ya faɗi yana daɗa haɗe fuska. Momi ko sai cika take tana batsewa, can ta ƙara yin ƙwafa ta yi fu ta yi waje. A ƙofa ta haɗu da dakta riƙe da fayil ɗin Safinan, ta dube shi ta ce, "Yaya?" Likita ya ce, "Report ɗin Safina ne." "To mu je ka sanar da ni, ni ce mahaifiyarta," ta faɗi tana nuna mai hanya. Dakta ya ɗan dube ta ce, "Mijinta fa?" Momi ta ce, "Sun rabu, ba sa tare, za ka iya sanar da ni komai." Ya ɗan jinjina kansa kaɗan kafin ya nuna mata hanya yana faɗin, "Muje." Momi ta sa kai, dakta ya take mata baya. A cikin ɗaki kuma inda Safina ke kwance, Daɗi ya ci gaba da mata nasiha da faɗin, "Me kike tunani Safina? Shin kin san matsayin wanda ya kashe kansa a addini? Kafiri fa ya mutu Safina. Shin kina so ki mutu kafira? Me zai sa ki hallaka kanki kan soyayya? Kwanakin baya kin ta san halaka matar Ma'azam, yanzu kuma kina yunƙurin halaka kanki. Kan wani dalili Safina?" Cikin kuka ta ce, "Daɗi, ai kai ma ka san dalilin son Ma'azam ne. Ni dai Daɗi gara na mutu da na rasa shi." Daɗi ya girgiza kai ya ce, "Ma'azam baya son ki Safina, ya kamata ki yarda da wannan." Safina ta kuma girgiza kai tana hawaye. "Mai Halil yana so na Daɗi, yana so na, ni na san yana so na. Kawai dai wacce muguwa ce ta raba mu. Daɗi ka taimake ni dan Allah, ka masa magana Daɗi, yana jin maganarka. Dan Allah Daɗi ka ce ya maida ni." Ta ƙarashe tana kuma fashewa da kuka. Daɗi ya limshe idanunsa a hankali, ya tura hularsa baya kaɗan. Har ga Allah ya soma gajiya da halin Safina akan Ma'azam. Ya kula tana wa Ma'azam san da ba za ta iya yakice shi a zuciyarta ba. Daga wannan sai wancan. A can ofis ɗin dakta kuwa da tsananin mamaki Momi take duban shi. Ta ɗan girgiza kai ta ce, "Kace cikin sati 4?" Dakta ya jinjina kai ce, "Gwaji ne na jini, wanda ko cikin kwana ɗaya ne a jikinta zai nuna." Momi ta yi shiru tana jinjina kai. Tana tuna tarewar Safina gidan Ma'azam wata guda kenan har da kwanaki. Muryar dakta ta jiyo yana faɗin, "An yi sa'a cikin bai fita ba, amma yana iya zuwa da tangarɗa, sai a kula da ita sosai. Kar irin abin da ya faru da ita a yanzu ya kuma faruwa, don komai zai iya faruwa." Jiki babu kuzari Momi ta jinjina kai ta ce, "Za a kula da ita dakta, kuma hakan ba zai sake faruwa ba. Amma don Allah likita ina son magana nan ta tsaya a tsakaninmu, kar kowa ya ji, har ita Safina. Duba da yanayin halin da take ciki. Na fi so a ce ni zan sanar da ita a nutse." Dakta ya ce babu komai, daga nan ya miƙa Momi sakamakon gwajin. Ta ci kwikwiyo ta tura a cikin jakarta, sannan ta fice daga ofis ɗin tana huci tana muzurai. A zuciyarta tana faɗin, lokacin ramuwa ya yi Mu'azam. Za ka ɗanɗani ƙuncin da baka taɓa ɗanɗana a rayuwarka ba. Idan suna na Hajara sai na sauke maka wannan ɗanyen kan naka, sai na nuna maka kai ƙaramin mara kunya ne. Ta kuma yin ƙwafa ta sa kai ta shige. A can Fufura kuwa tun bayan tafiyar Ma'azam ta dawo ɗakin Mami da kwana. Tare suke gudanar da komai ita da Mama Hindu da Ajidde. Yau ma a ruwan addu'a da ta kawo malama ta bata Zamzam. Ta ce a ba makusancinta ya karanta mata ayati shifa a ciki a bata ta sha. Sai dai babu Mu'azzam wanda yake ɗanta, sannan babu Daɗi da yake mijinta. Sadiya ta amsa ta ce za ta karanta mata ta bata ta sha, tunda damuwar shi ne a karanto ayoyin da yaƙinin Allah ya bata lafiya. Nan kuwa ta karanto ta tofa mata, ta bata ta sha, sauran kuma aka shafa mata a fuska. A ranar da daddare suna kwance suna bacci, ta ji kamar gadon Anti Nuratu na motsi. Ta miƙe a hankali daga katifar da take kwance. Kamar wasa sai ta ji motsin na ƙaruwa, matar da ko hannunta ba ta iya motsawa. Sadiya ta miƙe tana karanto addu'o'i akan harshenta. Sai ta hangi kamar Momi ce ta miƙe zaune. Zuciyarta ta yi wani irin yankewa. Ta soma lalimar haske za ta kunna wutar ɗakin. Tana kunna wutar sai ta ganta a kwance. Hatta abin rufarta ma na nan kamar bata motsa ba. Ta yi ƙarfin hali ta matso kusa da ita. Ta karanto mata Amanar Rasulu da Ayatul Kursi da kula'uzai ta tofa mata. Sannan ta koma gefenta tana kallonta. Dan gaba ɗaya ji ta yi baccin ya ɓace a idanunta. Washe gari da safe haka ta dinga mamakin abin da ya faru daren jiya. Sai gani take kamar mafarki ta yi. Da Ajida ta zo Sadiya ta sanar da ita abin da ya faru, ta ƙara da faɗin amma ta fi tunanin mafarki ta yi. Ajida ta jinjina kai ta ce, "Amma dai baki sanar da kowa ba ko?" Sadiya ta gyaɗa mata kai alamun eh.
Hajira ta ce, to yauwa, dama malama ta ce idan an ga wani canji kar a yi saurin faɗa mutane. Yanzu yau insha Allah zan sanar da ita abin da kika faɗa min. Allah ya sa a dace matan nan ta samu lafiya. Al'amarinta akwai ban tausayi. Sadiya ta karkato tana duban Anti Nuratu, sai kuma ta furta amin a hankali. Ta mai da dubanta ga Ajida da ke saka tsakin Habatu Sauda a cikin garwashi. Ta ce, idan ana buƙatar wani abu ki faɗa min. Ajida ta murmusa ta ce, kar ki damu, zan sanar da ke insha Allah. Sadiya ta sakar mata murmushi ta ce, bari in duba inne. Jinjina mata kai Ajida tai ta ce, a dawo lafiya. Suka sakar ma juna murmushi kafin Sadiya ta fice. Bugu biyu, a na uku Shema'u ta ɗaga don Safina ce mai kiran. Ina jin ki Safina, tun shekaran jiya nake neman layinki, sai yau kika samu sararin kiran wayata? Safina ta furzar da huci kaɗan tana duban hannunta da aka saka mata drip. Ta ce, anti ba ni da lafiya ne. Ko kin san jiya a asibiti na yi ni ina shan drip? Anti Shema'u ta zaro ido. Me ya faru? Safina ta ce, momi bata baki labarin abin da Mu'azzam ya mun ba? Anti na tsani matar Mu'azzam. Zan iya komai don ta fice daga rayuwarsa. Shema'u ta jinjina kai tana faɗin, wannan sadaka yallar ai baban za ta bar Mu'azzam ba. Zan taimaka miki Safina. Za ta fice daga rayuwar Mu'azzam. Na miki alƙawari. Musaddiq ya tsaye cak yana sauraron wayar Anti Shema'u da Safina. Anti Shema'u ta numfasa ta ce, kina ji na? Na ji in ne tana magana za a turo direba ya ɗauke ta. Kuma na ji tana magana da Mama Hindu ko za a sama mata yarinya 'yar tayin zaman mota cikin 'yan uwa. To na san dutsiya cikin satin nan za a turo direban. Safina ta katse ta da faɗin, anti ai ba za mu bari ta dawo ba. Ni dai ki taimake ni kar ta dawo gidana. Dan girman Allah Anti Shema'u a yi mai yiwuwa, kar ta kuma tako min kafa cikin gidana. Ta tafi kenan. Da ya magana tana fito da idanu waje kamar Shema'un na kallanta. Anti Shema'u ta yi shiru tana nazari. Da tana wannan ne sak abin da momi ta faɗa mata lokacin da za a kawo Anti Nuratu jinya. Cewa ta fita kenan daga gidanta, fita ta har abada. Ta nisa kaɗan ta ce, yanzu me abin yi Safina? Me kike so a yi? Kin san dai tafiya ta zama dole babu fashi, tunda har in ne ta amince da hakan. Ni kawai ki yi duk abin da zaki dan Allah kar ta dawo. Da mamaki Shema'u ta ce, to kashe ta kike so in yi? Da sauri Safina ta girgiza kai. A'a, ni ban ce ki kashe ta ba anti. Kawai ki illata shegiya, yadda ba za ta samu damar dawowa ba, yadda ma ba za ta kuma amfanarsa ba. Ki karya min kafar munafuka, ki tura mata namiji ɗakinta, ki yi kururuwa ki haɗa mata jama'a. Na yi imanin idan Mu'azzam ya ji hakan ya rabu da ita kenan har abada. Shema'u ta numfasa, a zuciyarta tana ayyana wato ana ma Safina kallon shashasha. Sai dai akan ɗan sandan nan tsaf za ta iya tunanin makirci iri daban-daban don burinta ya cika. Da kuma nisawa kafin ta ce, Fina kin san haɗarin abin da kike faɗi kuwa? Idan filan ɗin ya yi bindiga fa, hatta ni zan samu matsala wajen kawunku da inne. Dan na tabbata ko Mu'azzam bai kulle ni a sel ba, inne za ta kore ni. Ta ina ma zan gayyato mata kwato cikin gidan gonan nan, bayan kin san irin tsaron da yake cikin gidan. Safina ta rausayar da idanunta cike da ƙosawa. Ta ce, anti ba mu da wani zaɓi. Kawai ki san yadda zaki ki liƙa mata wannan sharrin. Shi kaɗai ne zai sa Mu'azzam ya washe ta, bai ko ƙauna jin mai irin sunanta balle ya ganta. Haba anti Shema, ki tausaya min mana na karkato da akala hankalin mijina gare ni. Anti Shema'u ta ce, amma Safina kin san dai komai a rayuwar nan yana da ladan shi. Safina ta jinjina kai ta ce, ƙwarai na sani anti. Wallahi idan kika min hakan, idan kika taimake ni tsinanniyar nan ta fice daga rayuwar Mu'azzam, ni kuma zan yi miki komai. Ko me kika umarce ni zan yi miki shi ba tare da na yi tunanin komai ba. Zan yi komai don na tabbatar karuwan nan ta ɓace daga rayuwar mai halal. Please Anti Shema'u ki taimaka mini. Kin ji? Anti Shema'u ta jinjina kai don ta tabbata Safinan za ta iya yin komai. To shi kenan, zan taimaka miki. Zan gayyato mata kwato har cikin ɗakinta. Ya zo mana da sauƙi tunda a ɗakin uwar Mu'azzam take kwana. Kin ga idan ta fice sai mu turo shi ya shiga cikin ɗakin nata. Da safe tana dawowa a kama ta da shi. Ni kuma zan tara mata jama'a. Kin ga tun kafin labari ya isa ga Mu'azzam, jarababbiyar kakarku ce za ta fara korar shegiya dangin mayu. Safina ta sauke ajiyar zuciya cikin jin daɗi tana mai sakin murmushi. An ta kin gama mun komai a gidan duniya idan har kika mun wannan. Ki faɗi ko me kike so daga wajena kin same shi babu tantama. Shema'u ta murmusa cike da jin daɗi ta ce, zan faɗa miki abin da nake so ki min. Amma yanzu bari mu cire Sadiya daga cikin hoton. Suka sheƙe da dariya a tare kafin suka yi sallama. Cikin sanda Musaddiq ya bar wajen yana nanata iyaka abubuwan da ya ji suna fitowa daga bakin Anti Shema'u. Ya fahimci suna so su ƙulla matar Mu'azzam sharri ne, ita da ‘yar uwarsa Safina. Ya girgiza kai kaɗan ba tare da ya ce komai ba. Ya zauna akan kujera ya ɗora haɓarsa akan hannayensa da ya dunƙule waje ɗaya, tunani fal zuciyarsa.
Anti Shema'u kuwa suna gama waya da Safina ta nufi sashen Sadiya. A ƙofa suka haɗu da Sadiya za ta je sashen Inne. Ta sakar mata murmushi tana dubanta. A'a, amarya, kai dai fita zaki. Sadiya ta murmusa kaɗan kafin ta ɗan risina ta gaida Anti Shema'u. Dama sashen Inne na nufa. Anti Shema'u ta ce, ko da yake ma ina zaki je, ai ba sanin gari kika yi ba balle ki fita. Kuma dai ya kamata ki ɗan fita ki ga gari kafin ki gama hutunki, ko ya kika ce? Ta kuma murmusa tana gyara zaman mayafinta ba tare da ta ce komai ba. Sai kuma ta ce, anti, mu shiga daga ciki ki sha ruwa, na bar ki a tsaye. Ai ko ba a ƙin tayin shan ruwan gidan amarya, ruwan gidan amarya zaƙi ne da shi. Anti Shema'u ta faɗa cike da barkwanci. Sadiya dai sai murmushi take, ta juya ta buɗe musu ƙofa suka shiga falo. Anti Shema'u ta soma bin falon da kallo. Sai ka ce ranar ta soma shiga. Ta yi zaune akan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ta ɗaga kai sama tana kalle-kalle. Wai, dan ƙari, lallai an kashe kuɗi a falon nan. Kaga kaya kamar odarsa aka yi daga waje? Gidan amarya dai duk inda yake akwai santi. Sai ya tuno min lokacin da na raka Anta Hajara muka yi siyayya kayan auren Safina a Dubai da Qatar. Ni wasu abubuwan ma sun min kama da na Safina. Ta ƙarashe tana kuma dube-dube. Jikin Sadiya ya ɗan yi sanyi daidai lokacin da take aje mata abin sha. Shema'u ta ci gaba da faɗin, gaskiya iyaye suna ƙoƙarin kashe kuɗi wajen aurar da 'ya'yansu mata. Duk dukiyar nan da ake kashewa wani sa'in sai ga auren baya kyau. Shi yasa ni fa bana goyon bayan kashe kuɗin da gidan mata suke a aure. Ka gama kashe kuɗi ka siya wa 'yarka kayan ɗaki na gani na faɗa. Ba shi zai hana miji ya faskara mata rashin mutunci ba. Daidai da womas na cin abinci sai an siya. Yana cin abincin yana danna ubanta ashar. Namiji kenan, ƙanin ajali. Ta ƙarashe tana karɓar drink ɗin. Sai kuma ta yi gyaran murya kaɗan ta ce, ai ke kina da sa'a da naki iyayen ba su wahala akan namiji ba. Duk wannan kayan alatin danginsa ne suka zuba abinsu. Ai na ga tilin kuɗaɗen da Inne ta sa aka fitar da su sanda za a gyara mu azama wannan ɓangaren. Da yake lokacin da sunan Safina aka gyara shi, da yanzu komai nata ne a nan. Sai dai kana naka ne Allah na nashi. Na Allah kuma shine daidai, dama ya tsaga rabanki ne. Yo ba dole ma a shaƙe gidan nan da kaya masu kyau da tsada ba, saboda an san Safina da son ƙyale-ƙyale da gayu. Ta yi magana tana ƙara kurɓa abin shanta. Jikin Sadiya ya matuƙar sanyi da jin irin abubuwan da Anti Shema'u take faɗa. Ta sa da kanta ƙasa tana jin kamar ta tauye haƙoƙin Safina da yawa. Na farko ta soma tarewa a gidan Safinan tun a can Abuja kafin Safinan ta shiga cikin gidan. Yanzu kuma gashi gidan da aka gina a nan da sunanta ya zama nata. Anya wannan ba rashin adalci ba ne? Ba ta kai ga nemo amsa magana ta ba ta ji murya Anti Shema'u na faɗin, kin garan da ya tasan miki halin nasu na maza. Abin ba zai yi wa iyayenki ciwo sosai ba. Zuwa yanzu jikin Sadiya ya gama sakewa. Kanta a ƙasa tana murmushin da ganinsa kasan na yaƙe ne. Anti Shema'u ta ci gaba da faɗin, ko a al'adar ku maza ne ke yin kayan ɗaki ko? Sadiya ta ɗan girgiza kai cikin rashin sakewa ta ce, a'a anti, al'adar mu iri ɗaya da ku. Gidan mata ke yin kayan ɗaki. Nawa iyayen ne ba su da hali, kuma ni marainiya ce, ba ni da kowa sai mahaifiyata da ƙannena. Anti Shema'u ta yi rauraura idanu, ta taso da sauri ta dafa Sadiya tana faɗin, Allah sarki ‘yan nan, ki yi haƙuri, ban san haka abin yake ba. Ki yi haƙuri kin ji? Allah sarki, ashe ke ɗin marainiya ce. Allah sarki, ai ban sani ba. Ba komai anti, ki daina bani haƙuri don Allah. Sadiya ta faɗa ba tare da ta bar murmushin yaƙen da take ba. Anti Shema'u ta ce, yo ai dole na baki haƙuri amarya, ban san ke marainiya ba ce. Amma a halin yanzu ke ba marainiya ba ce. Tun da kika shigo cikin ahalin nan maraici ya ƙare miki. Sadiya dai bata ce komai ba ta sadda kanta ƙasa. Anti Shema'u ta tsare ta da idanu, a zuciyarta tana faɗin, kaji munafuka. Jiyan da take wani sussunne kai. A fili kuwa gyaran murya ta kuma yi tana ɗan dafa Sadiyar. Amma na ji kin ce baki da kowa, sai mahaifiyarki da ‘'yan uwanki. To ina ahalinki suke? Ina nufin dangin mahaifiyarki ko na mahaifi. Zuciyar Sadiya ta yi wani irin yankewa. Dan bata san ta inda za ta so sanar da Anti Shema'u cewar dangin mahaifinta sun guje su kafin a haife ta ba. Sabida zaɓin mahaifiyarta da ya a matsayin wadda za ta zama abokiyar rayuwarsa. Ko kuma dangin mahaifiyarta da bata san duniyar da suke ba. Bata kai gaba ta amsa ba sallama Anti Hindu ta katse su. Hamdala ta yi a cikin zuciyarta. Dan zuwan Mama Hindu ya cece ta daga amsa tambayar Anti Shema'u. Nan Mama Hindu ta sanar da ita cewar in yana kiranta. Kamar wacce take jira ta miƙe da sauri tana amsawa. Anti Shema'u ta ɗauki sauran drink ɗin da Sadiya ta kamata tana faɗin, za a koya min yadda ake haɗa wannan abin sha. Dan na lura hannun amaryar tamu yana da albarka. Sai santin drink ɗin take. Sadiya ta ce, anti bari a kai miki. Dama na haɗa muku ne da su Inne. To an kai wa Inne nata tuntuni. Naki ne ban kai ba na ce sai zuwa anjima. Sai Anti Shema'u ta ɗauka tana faɗin, ba shakka amarya mai ruwan zaƙi. To bara na hutashe ki na tafi da shi. Aiko kawu Salmanu na son irin wannan fresh drink ɗin wanda babu chemical babu preservatives.
Mama yadda ta amsi jog ɗin a hannun Anti Shema'u tana faɗin, "Bari in kai miki." A tare suka jera suka nufo sashen Inne da Shema'u da Sadiya. Suka gaida Inne gaba ɗayansu don a falo suka tadda ta. Inne ta kalli Shema'u ta ce, "Wai har yanzu 'yan biyun ba su gama hutun nasu ba ne? Ba za su dawo haka ba?" Shema'u ta murmusa cike da jin daɗin Inne na kewar jikokinta. "Dama satin nan za a ɗauko su, Inne." Inne ta jinjina kai ta ce, "To Allah ya kai mu. Ai gwara su dawo haka nan. Idan da ƙiriniyar tasu a kusa yafi, ƙaramin ƙafa a waje daɗi ne da ita." Shema'u dai sai murmushi take cike da jin daɗi tana faɗin, "Za a ɗauko su, Inne." Inne ta dubi Sadiya ta ce, "Kin yi magana da mijin naki ne?" Sadiya ta girgiza kai kaɗan tana sadda kanta ƙasa. "A'a Inne, ba mi magana ba yau." Inne ta ce, "To shikenan, na san zai kira ke sanar da ke. Adnan yana hanya yau, zuwa gobe insha Allahu zai ɗauke ki za ku koma, sai ki fara shiri ko?" A bazata Sadiya ta ji maganar, sai dai bata ce komai ba, ta amsa ma Inne da to. Can ƙasan zuciyarta kuwa duk da tana son kasancewa da mijinta dan ta yi kewarsa, amma wani ɓangare na zuciyarta san baya son rabuwa da mami. Dan zaman da suka yi tare kwanan nan kusan rabin ɗawainiya da mama Hindu ke mata Sadiya ce ke mata su yanzu. Shema'u ko ji ta yi kamar an daɓa mata mashi. Abin ya yi kusa, ba za ta samu ta cimma alkawarin da ta yi masa na cikin gaggawa ba. Ya zama dole ne ta bullo da wata dabara. Ya zama dole ne kafin wayewar gari ta gabatar da filan ɗinta. Sai ta saki murmushi tana faɗin, "Allah sarki, amarya za ta tafi ta bar mu da kewa. Gashi bata zaga ta ga dangi ba. Dama Mu'azzam ne kamata ya zaga da ita, to gashi baya nan har lokacin tafiyar ta yi." In ne ta ɗan yi shiru sai kuma ta jinjina kai ta ce, "Haka ne, ya kamata ta ɗan zaga ta gaida dangi, ta musu sallama. Shema'u, sai ki mata rakiya zuwa yamma." Shema'u ta yi na'am cike da jin daɗi. "To Inne, zan zaga da ita insha Allah." Inne ta dubi Sadiya ta ce, "Tunda gobe za ku juya, da yamma idan rana ta yi sanyi sai ki shirya Shema'u ta raka kiki ga dangi ko?" Sadiya ta kuma amsa da to Inne. Lokaci guda ta miƙe tana faɗin, "Bari in duba mami." Inne ta jinjina mata kai tana mata izinin tafiya. Suka bi bayanta da kallo daga Inne har Shema'u. Da murmushi akan fuskar Inne take faɗin, "Yarinya a natsa take, Maduba ya yi sa'ar iyali. Allah ya nuna min ‘'ya'yansu kafin ya amshi rayuwata." Shema'u ta ce, "Za ki ga ‘'ya'yansu insha Allah, Inne." "Allahu ya sha," Inne ta amsa. Shema'u ta miƙe tana amsa da amin. Ta ɗora da faɗin, "Bari in duba, na ji kamar shigowar motar kawu Salman, ƙila ya dawo." Inne ta jinjina mata kai, tana mai gyara zaman ƙafarta da ke ɗan mata ciwo. Ta buɗe murya ta ce, "Ki faɗa Salman ɗin ina neman sa." Shema'u ta amsa da to Inne. Tabɗija. Wannan fa shine kun yi shuka a idan makwarwa. Masu saurare, anya Musaddiq zai bar su Shema'u su cika burinsu kuwa? Ko shi ma zai zuba ido ne tun da haushin Mu'azzam yake ji? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.